Kar ki yadda zuwan wata ko wata a rayuwarku ta sa wai ki dinga kin yi wa mijinki wani abu, domin wannan wata dama ce an miki kishiya. Maimakon ki kama mijinki hannu bibbiyu, ya ƙara sanin martaba da mutuncinki, ki fita iya girki, ki fita iya kalamai, ki fita iya kwalliya, ki fita iya tsafta, ki fita iya tarairaya da kula da shi, sai kuma ku sakaci, sai a dinga wani ƙorafe ƙorafe da rigima ta yau daban ta gobe daban, kishi kishi, ya je can yayi minti kaza, ya je can ɗakin yayi awa kaza, ai ke baya miki adalci. Duk wannan kina ƙara bata likaci, kina ƙara bata dama ta ƙara shaƙuwa da mijinki. Ki kwantar da hankalinki, ke ma ki jajirce, duk abin da kike masa wanda yake so ki ƙara ninka masa. Wannan shine asalin kishi. Amma yawan ƙorafi da yawan maganganu ta za miji ƙwaƙwalwa, kina ƙara fita daga zuciyarsa ne, yana ƙara tsanaki ne, yana kallon ki ne matsayin ke ce matsalarsa, ke ce damuwarsa. Amma in kina so ki gane ke kin cika mace kuma kina da kishiya, to ki a ƙara ganin ƙoƙarin ki da dagewar ki gurin kula da miji, ki kyautata masa, biyayya, mutunta shi, addu'a, fatan alkhairi, godiya, duk abin da ya ka karɓi ki gode. Ki gyara jikinki, kar ki bari a bakki a baya. Tsaftar muhalli, tsaftar jiki, iya lafazi mai daɗi. Kada ki bata dama ke baki ta dinga yi, to a nan zaki ga cewa ai ba a min adalci ba, nan ko laifin ki ne. Rashin adalcin me? Jibilatul qulubu ala hubb man ahsana ilaiha. Zuciya tana son mai kyautata mata, aka Allah ya halicce ta. Amma kin saka wa wata miji kuma ki dinga cewa an ƙwace miki miji, wanda da mijin watakila haƙoƙinsa kike danne masa, yanzu kuma ya sami mai fito masa da haƙoƙinsa, don haka zai fi ganin girmanta da martabar ta fiye da ke. Zai ga ashe da can sakaci kike da shi, yanzu ya sami mai kula da shi, dama haka aure yake. Wanda ke shi ake ga muku kullum, ba sai an miki kishiya ki kula da mijinki ba, tun kafin wata zo ki tsaya akan gaskiyarki, ki tsaya akan kulawarki, ki tsaya akan ko da in kanwarki za a aura kina so kina murna, amma ke ce ba kya so a kawo miki. Wannan abin ku akwai son zuciya ko babu a ciki? Akwai son zuciya. Duk abin da muke mata son zuciya ne, ko muna sane muke yi da gangan. Wannan yaron da kika aura haifarsa aka yi aka baki shi, ba ke kika halicce shi ba. Wanda ya halicce shi yake da iko a kansa, ya bashi ikon ya aure, ke kuma ki ce ba za a yi ba. Ki dinga fito na fito, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Allah ba abokin wasan kowa ba ne ba. Idan Allah ya ce ga doka, kawai a bita. Bin diddigi da daƙile abin da Allah ya ce a yi, wannan shishigiki a cikin hurumin Ubangiji kuma da munana wa Allah zato, wa iyazu billahi. Ƴan uwa, mu da cikin hayyacin mu, mu tuba ga Allah, mu gyara zukatanmu, sai Allah ya duba mu. In dai mijinki ya ɗauko aure, to kamamme ne mijinki, natsatse ne kuma mai natsuwa ne, mai kamun kai. Domin akwai mazan da da yawa suna da halin da za su yi auren, amma sun gwammace su dinga fasin fasin da 'yan mata, suna zinace zinace, suna kashe musu kuɗi, suna buɗe musu shaguna, suna siya musu motoci, amma ba za su aure su ba. Ke kuma kina decoration, kina murna ke kin ci dubu sai ceto, nan ku baki da tunani, duk sirrin ki yana titi. Wannan shine ba a fata. Gwaran mijinki in mai mutunci ne, ya san darajar kansa da kamalarsa da mutuncin iyalinsa, ya ɗauko matar ya kawo ta zo ku yi haƙurin tare. Wanda mata kuma da yawa ba sa gane haka. Wanda kuma ni da ka je ka dinga yawon zinace zinace, gwara ka auro matan ka yi auren, duka mun zo mun cakudu. In dai halinka ne, duk kowa ma zaka gwada masa, kuma za mu gwada maka, za a yi ta haƙuri da juna, wannan yafi. Amma da a ce mijin ke kaɗai ce a gidansa, kuma kina ganin ke kin kai kin ka, wanda ke kuma ba a gabansa kike ba, yana da dubinki a waje, wanda yana ganin yana da halin da zai fita ya biya buƙatar gabansa da komai da komai, wanda kuma yana tafiya ne akan saba Ubangiji, wanda wannan ba soyayya bace, tunda in ya koma ga Allah wannan hukuncin sai shi sai da mahaliccinsa. Amma dai ya ci amanar kansa, kuma ya ci amanar matarsa, kuma ya ci amanar iyayensa, kuma ya ci amanar addini da mutunci da ya hana shi wannan zina. Don haka mata, mu dage mu kwantar da hankalin, muna sa maza a cikin matsala. Wato duk matsalar Najeriya ma, kai duniya ma, matsalar duniya ma akasari wala duk mu ne mata sanadi, domin mu ne masu tarbiyya. Idan muka gyaru, dukkan al'umma ta gyaru. Amma rashin samun gyaruwan mu mata shi yake ƙara dagula al'umma. Ba mu da nutsuwar da za mu tsaya mu tarbiyyar ƴaƴanmu yanda ya kamata, ba mu da nutsuwar da za mu koya musu ma zaman auren, domin ƴaƴan namu abin da muke aikatawa a gidajenmu shi suke kwafa suke zuwa suke a gidajen aure, a ta sake saken aure. To don haka mata, idan muka gyaru, wallahi abubuwa su samu sa'ida, mazan ma nutsuwar su tafi karuwa. Domin ko maza ya gaya mana ba bawa maza wata fitina ba wata kai mace a bayan ƙasa. Mu ne fitinan maza, maza kuma mu ne iyayensu. Idan muka gyaru, al'umma za ta gyaru. Don haka mata, mu da cikin hayyacinmu, mu dinga ɗora mazajenmu akan tafarki da koyarwa ta sayyidina Rasulullahi, mu dinga wa 'ya'yanmu tarbiyya, muna nuna musu mutunci da martabar iyayensu, sannan muna koya musu haƙuri da juriya da kuma gaskiya a dukkan al'amarinsu. Idan muka ce za mu dinga riƙe wuta a wasu gurare, za a dinga zuwa ana saɓa wa Allah, kuma mu ne sanadi. Wanda da yawa mazajen haka suke. Kin hana mijinki ya aure, shi ma kuma dama tunda kin ce haka to shikenan, ga 'yan mata nan a gari, baki bari an aure su an kawo su gidan ba da sunan sunnan manzon Allah ba, an zauna an yi ibadar, kin bar su a titi ana musu wahala da kuɗi, ana neman jikinsu. Shi ko mijin yana sa kansa a cikin musiba, yana sa kansa a cikin wutar jahannama, sai ya mutu kuma Ki zo kina koke-koke, wanda ko ba can ɗin ba nan ɗin ba, can ɗin ake so ta kyau. To don haka dan Allah duk mu yi haƙuri, mu dace cikin hayyacin mu, mu ɗan sassauke wasu abubuwan, mu rarrage. Shedan ne, mu rarrage. Kowa ya nemi rabauta da rabo, duniya ba ta da tabbas. Yau in kai ne, gobe ba kai ba ne ba. Yau ina dubinka, amma yau gashi duk babu, wasu sababbi kullum Allah yake kawo. Inna Allaha yugaru wal mu'minina yugaru wa giratullahi an ta'tiyal mu'mina muharraman alaihi. Allah yana kishi, sannan mumini ma yana kishi. Sai dai kishin Ubangiji, mumini ya je wa abin da Allah ya haramta masa. Ma'ana Ubangiji ka gasgata shi, shi kadai ne wahidul qahharu, babu wani abin bautawa sai shi. Kishin Ubangiji ya ce kada kayi, kayi, shine kishin Ubangiji. Wanda mu yanzu kishin da muke yi ba wannan kishin ake magana ba. Mata, kishi ye mana yawa. Kishin da muke marar amfani ne, wanda yake jawo mana halaka da damuwa da bala'i da tashin hankali. Domin kuwa duk ƙarshen irin kishin nan da muke, ƙarshen sa mu yake koma kanmu, ya zama mana fitina da dana sani. Musamman mata, mu kullun kishin mu akan harkar ƙara aure ne. Da zaran mace mijinta ya ɗauko aure, sai ta ɗaga hankalinta, sai ɓacin rai, sai fushi, sai zage-zage, sai ɗaga masa hankali, sai shirka, sai sire da rayuwa. Babu abin da ba ma yi akan kishi. Wanda kuma shi wannan kishin munana wa Allah zato ne. Domin Ubangiji shi ya musu umarni da cewa in sun tashi auren mataye, shi aikin ma na auren da bi aka ce a fara. Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wasu lasa warida. Asalin aikin ma da biyun aka fara, sannan aka ce sai ku yi uku ko ku yi huɗu, amma sai in ba za ka iya adalci ba, kenan rauni ya zo gurin, sai a rashin adalci sannan aka ce kai ɗaya. Kenan idan ma mutum mai ƙarfin zuciya ne, zai ƙoƙari ne ya fara da biyun, tunda haka umarnin ya zo. To amma mu da zarar an ɗauko aure sai mu ɗaga hankalinmu, sai cin mutuncin juna, wanda a ƙarshe kuma wannan in ya yawa kishin halaka yake zama mana, mu muke faɗawa a ciki. Maimakon a rasa sami gida sai a rasa ido. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin ɗaya daga cikin matayensa, sai wata iyalinsa wadda ba girkin ta ba ne ba sai ta yo girki, ta kawo talgen nama a cikin samira, ta ce a kawo shugaba sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin ɗayar. Da aka kawo masa talgen, sai wacce yake ɗakinta ta daki hannun wanda ya kawo su talgen ya zube. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam yake kwashe wannan talgen naman, sai ya ce musu, gashi ku ci abin da mahaifiyarku ta zubar na kishi. Wanda kuma sai da ta ba da wannan, ma'aiki ya tsaya ta kawo sabon kwano ya bayar, aka kai wata ka talgen, ita kuma aka bata tsohon. Sannan kuma kishin bai mata rana, bai mata amfani ba. Saboda me? Ta abu na farko ta ɓata ran shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, ta sa shi aiki ya zo na ya tsince wannan nama da talgen nama da aka zubar. Sannan abu na uku kuma, ta mayar da abin da ta asara da ta samar, ta sar yadda asarar da ta mayar. Kun ga gabaki ɗaya babu riba a cikin wannan kishin. Kishin da ake so mutum ya yi a gurin bautawa Allah da biyayya a gurin Allah da manzon Allah, a nan ake so a ga kishinka. Lokacin da ake so a yaƙi, ana cikin ƙoƙarin tabbatar da maganar Allah da martaba ta addinin musulunci da kare martabar manzon Allah, ana ake so a ga yaƙinka da ƙoƙarinka, shine kishi wannan. Amma dan wani zai aikin alkhairi, ka yake mummunan zato, ka ce kai ba za a yi ba, ko wanda Ubangiji ne ya halatta, kai kuma kana yaƙi, kana fito na fito da umarnin Ubangiji. Mata, kishi ye mana yawa. Kishin da muke marar amfani ne, wanda yake jawo mana halaka da damuwa da bala'i da tashin hankali. Domin kuwa duk ƙarshen irin kishin nan da muke, ƙarshen sa mu yake koma kanmu, ya zama mana fitina da dana sani. Musamman mata, mu kullun kishin mu akan harkar ƙara aure ne. Da zaran mace mijinta ya ɗauko aure, sai ta ɗaga hankalinta, sai ɓacin rai, sai fushi, sai zage-zage, sai ɗaga masa hankali, sai shirka, sai sire da rayuwa. Babu abin da ba ma yi akan kishi. Wanda kuma shi wannan kishin munana wa Allah zato ne. Domin Ubangiji shi ya musu umarni da cewa in sun tashi auren mataye, shi aikin ma na auren da bi aka ce a fara. Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wasu lasa warida. Asalin aikin ma da biyun aka fara, sannan aka ce sai ku yi uku ko ku yi huɗu, amma sai in ba za ka iya adalci ba, kenan rauni ya zo gurin, sai a rashin adalci sannan aka ce kai ɗaya. Kenan idan ma mutum mai ƙarfin zuciya ne, zai ƙoƙari ne ya fara da biyun, tunda haka umarnin ya zo. To amma mu da zarar an ɗauko aure sai mu ɗaga hankalinmu, sai cin mutuncin juna, wanda a ƙarshe kuma wannan in ya yawa kishin halaka yake zama mana.
Mu muke faɗawa a ciki. Maimakon a rasa sami gida, sai a rasa ido. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin ɗaya daga cikin matayensa, sai wata iyalinsa wadda ba girkin ta ba ne ba, sai ta yo girki, ta kawo talgen nama a cikin samira, ta ce a kawo shugaba sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin ɗayar. Da aka kawo masa talgen, sai wacce yake ɗakinta ta daki hannun wanda ya kawo su talgen ya zube. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam yake kwashe wannan talgen naman, sai ya ce musu, gashi ku ci abin da mahaifiyarku ta zubar na kishi. Wanda kuma sai da ta ba da wannan, ma'aiki ya tsaya ta kawo sabon kwano ya bayar, aka kai wata ka talgen, ita kuma aka bata tsohon. Sannan kuma kishin bai mata rana, bai mata amfani ba. Saboda me? Ta abu na farko, ta ɓata ran shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, ta sa shi aiki ya zo na ya tsince wannan nama da talgen nama da aka zubar. Sannan abu na uku kuma, ta mayar da abin da ta asara da ta samar, ta sar yadda asarar da ta mayar. Kun ga gabaki ɗaya babu riba a cikin wannan kishin. Kishin da ake so mutum ya yi a gurin bautawa Allah da biyayya a gurin Allah da manzon Allah, a nan ake so a ga kishinka. Lokacin da ake so a yaƙi, ana cikin ƙoƙarin tabbatar da maganar Allah da martaba ta addinin musulunci da kare martabar manzon Allah, ana ake so a ga yaƙinka da ƙoƙarinka, shine kishi wannan. Amma dan wani zai aikin alkhairi, ka yake mummunan zato, ka ce kai ba za a yi ba, ko wanda Ubangiji ne ya halatta, kai kuma kana yaƙi, kana fito na fito da umarnin Ubangiji.